Mai sauraro, Assalamu alaikum. Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a kashi na 29 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Kamar kullum, shirin kan fara ne da darasinmu na yau da kullum, wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe ke yi mana.
Assalamu alaikum mai sauraro. A shirinmu na yau za mu ci gaba da duba na fasahar da muke bayanin jiya na video analysis ko kuma scene recognition ko scene understanding. To, abin da nake so mu ɗauka daga ciki shine akwai da abin da ake kira event detection. Shi event detection shine gane wani takamaiman abin da ya faru ko a cikin video ko a cikin picture. A misali, ɗauki yanayin go-slow ko kuma wuta ko wani abu dai, accident haka. To misali, ɗauki accident ɗin da ne magana a ƙarshe ɗin nan. Za a iya a sa kyamara a daidai danja wanda zai zama cewa ana recording ɗin abin da yake faruwa a wannan danjar. To daga wannan recording ɗin kuma sai a haɗa shi da kwamfuta da aka koya wa gane idan an yi accident a cikin wannan hoton. Duk lokacin da aka yi accident ɗin nan, sai ya zama cewa kamar an yi tura wani saƙo zuwa gidan 'yan kwana-kwana ko 'yan sanda wanda za su kawo agajin gaggawa. Wani abu da ake iya yi kenan shi ma na hanyar AI. Shi wannan event detection ɗin za a koya wa shi ma kwamfutan ne gane shi takamaimai abin da ake so a koya mata, ko gane misali an yi accident, ko kuma misali za a iya ma koya mata idan a cikin bidiyo an ga wani yana ko kuka ko kuma yana ƙara wanda zai nuna ko an ƙwace wa mutum abu ko kuma misali wani abu makamancin haka, tunda mun yi bayani a baya kan cewa akwai fasaha ta facial expression. To kaga duk lokacin da wani abu mummuna ya faru da mutum, ko na sata ko na ƙwace, za ka ga yanayin fuskar shi ya canja. To idan aka haɗa wannan fasahar da kuma irin yanayin yanda yayi da kuma misali ko akwai wanda suke gudu da wasu abubuwa dai, za a iya koya wa kwamfuta ta wannan hanyar wanda za ta gane kan cewa ko shi wancan accident ɗin ko shi wannan fashi ko makamancin haka. Sannan kuma da wannan zai taimaka wajen da za a iya rage wasu daga cikin wannan abubuwan. Abin da nake so in ce dai a taƙaice shine shi event detection takamaimai za a ɗauki wani abu da ake so a koya wa kwamfuta. Shi na ba da misali ko na sata ko na accident. Sannan kuma idan aka koyar wannan a fasahar da aka koyar, sai a haɗa shi da wani abu kamar na sending message ko kuma wani saƙo zuwa wanda ya kamata domin a yi wani abu akan wannan abin da ya faru. Kuma a irin wannan fasahar tana taimakawa sosai. Misali, aka ɗauki ɓangaren accident ɗin wanda za a kawo taimakon gaggawa, ko kuma idan harkar sata ce ko makamancin haka, wannan zai iya taimakawa wajen kama wanda suka yi wannan fashin ko kuma dai wannan satar. Insha Allahu a shirinmu na gaba za mu ƙara ɗaukan wani abu da ake iya fahimta daga bidiyo ko daga image wanda ake iya koya wa kwamfuta. Na gode.
A gaida Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe. A ci gaba da kawo muku ire-iren na'urori har ma da mutum-mutumin da aka kirkira da fasahar AI a yau, Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, daga birnin Beijing na ƙasar China ya zo mana da bayanin yadda aka samar da wani kare, amma fa na AI, wanda yake haushi da kaɗa jela idan ya ga wanda ya sani. Ga dai Ɗan Bello da ƙarin bayani.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau abin da nake so na baku labari na wata sabon fasaha ta AI shine kun san mutane musamman a yammacin duniya suna son su kasance suna da wata addaba a gida, musamman kamar kare. Wannan kare yakan kasance kamar aboki ko ma ɗan uwa kamar wanda aka haifa a cikin gidan. To sau da dama wasu ba su samun dama ajiye wannan kare saboda dokoki iri-iri na gidajen haya. To amma yanzu akwai wasu irin kamar karnuka na waɗanda aka yi ba na gaske ba. Su kuma na kamar mutum mutumi ne, amma suna karanta ka, kana zama tare da su, kana musu magana, kana saka suna abubuwa, suna ƙara fahimtar halayyarka da irin abin da suka ke so. Idan kana zaune ne su zo suna ɗan girgiza jela ne, suna ɗan maka ɗan kuka, ko kuma idan kana tafiya na zaka je da su, ina ka saba zuwa da duk irin waɗannan abubuwa. To suna ƙara karanta ka ta amfani da AI, suna ƙara fahimtar me za su yi domin ka ji kamar kana da kare ne na gaske. To wannan wani abu ne waɗanda yara da 'yan mata na yammacin duniya suke farin ciki da shi, suke jin daɗi.
Saboda ya kawo wa rayuwarsu wani abu wanda da can ba su da shi. Assalamu alaikum.
A gaida Dr. Bello Habib Galadanci da ƙoƙari, ga kuma Samira Sa'ad Zakirai da fannin ta na hatsin bara.
'Yan Najeriya masu wallafa a intanet na ci gaba da karɓar kuɗaɗe daga kamfanin sadarwa na Facebook. Kamfanin sun soma biya ne daga ranar 21 ga wata ga duk wanda ya cika adadin kuɗin da ake iya fitarwa, wato threshold. A watan Yunin wannan shekara ne dai Facebook ya sanya Najeriya a cikin jerin ƙasashen da mawallafanta za su ci ribar shirin na biyan kuɗi, wato Facebook monetization. Matasa da dama a sassan ƙasar nan, ciki har da nan Kano, ne suka soma samun alert na dalolinsu tun daga 21 ga watan, inda kamfanin kuma ke ci gaba da sanya talluka a bidiyoyin da suke wallafawa. Kamfanin hada-hadar kuɗi ta intanet na Flutterwave da ke kan gaba a Afirka ya sanar da samun gagarumin ci gaba a Juma'an nan, inda ya ƙaddamar da sabbin sauye-sauye. Daga cikin sabbin damarmakin da masu amfani da shi za su gajiya a yanzu sun haɗa da musayar kuɗi ta hanyar bankin American Express na ƙasar Amurka. Wannan dai ya biyo bayan haɗin gwiwar da Flutterwave ya yi da bankin na American Express, wanda hakan zai sake sauƙaƙa wa masu amfani da shi damar hulɗar kuɗaɗe. A wani labarin kuma, kamfanin Meta, mamallakan Facebook da Instagram da WhatsApp, ya nemi afuwar Firaministan ƙasar Malaysia Anwar Ibrahim kan cire bayanin da ya wallafa kan kisan shugaban Hamas Ismail Haniyeh. Ofishin Firaminista ne suka gayyaci wakilin kamfanin na Meta domin jin ba'asin me yasa suka cire bayanin da ya wallafa a shafukansa na Facebook da Instagram. A wani saƙo da Meta ya aika wa kamfanin dillancin labarai na AFP, ya ce kuskure aka samu kan cire bayanin Firaministan. A don haka suka ba shi haƙuri tare da neman afuwa. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kake saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Tare da ni Bashir Sharfaɗi.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abun gwadawa, ‘yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wani kanin kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga rahotonmu na musamman tare da Maryam Zubairu Gaya.
To yau za mu kawo mai sauraro yadda zai tsayar da yawan notification da yake samu a wayarsa daga dandalin YouTube. Ma'ana, idan notification ɗin YouTube na yawan damun ku a wayoyinku, to ku matso kusa. Da farko za ka shiga manhajar YouTube akan wayarka, sai ka shiga wajen settings, sai ka taho a hankali har zuwa inda aka rubuta notification, sai ka shiga. A nan za ka ga zaɓi da yawa da suka haɗar da recommended videos, schedule, subscribe, pause da sauransu. Sai ka zaɓi iya notification ɗin da kake so a riƙa sanar maka, sai ka rufe sauran. Muna so ku sanar da mu idan kun gwada, sannan za ku iya aiko mana saƙon abin da ya shige muku duhu ta zaurenmu na WhatsApp. Sai mun ji ku. Maryam Zubairu Gaya, Freedom Radio.
To a gaida Maryam da wannan rahoto, ga kuma Abdurrahman Ado Baba da rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
To a yau za mu yi bayani ne kan shirin gwamnatin tarayya na ba da rance ga masu ƙananan sana'o'i, wanda yanzu haka tuni aka buɗe rijistar neman shiga. Wannan shiri na Nigerian Youth Investment Fund NYIF, gwamnatin tarayya ta samar da shi ne domin ba da rance ga masu ƙananan sana'o'i ko masu soma shirin fara sana'a domin su bunƙasa tattalin arzikinsu. Kuɗin da za a bayar ya kama daga naira 500,000 zuwa miliyan 1, wanda ake sa ran biya cikin shekaru 3. Sannan Kuna da damar samun horo kan ɓangarorin da kuka zaɓa. Ga masu sha'awa, yanzu haka ana ci gaba da rijistar neman samun wannan rance ta adireshin intanet na fmyd.gov.ng/nyif_application, wato fmyd.gov.ng/nyif_application. Za ku iya samun wannan link ta zauren wannan shiri na WhatsApp ko a kafafenmu na sada zumunta. Da fatan matasa ba za ku bari a barku a baya ba, masu sana'o'i kowa ya hanzarta neman wannan dama. Abdulrahman Ado Baba, Freedom Radio.
To muna fatan al'umma za su jarraba, sai kuma Zainab Aminu Bakori wadda za ta kawo mana amsoshin wasu daga tambayoyin da kuka aiko mana.
A yau mun samu tambayanmu daga wani bawan Allah da ya aiko mana ta shafinmu na WhatsApp.
Sunana Sadiq Shu'aibu, muna fa'idantuwa da wannan shiri, muna godiya da wannan gida da ma'aikatan wannan gida. Da Allah tambaya ta anan, shi wannan WhatsApp mai AI ɗin nan a Play Store mu ba ma samun sa, ko yana da wani suna na musamman wanda ake iya ganewa da shi? Muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara basira, sai anjima.
Mun kuma mika ta ga Dr. Tajuddin Gwadabe, ga kuma amsar da ya bashi.
To farko dai zai iya yiwuwa ko shi asalin WhatsApp ɗin naka tsoho ne da ana buƙata kai updating ɗin shi, ko kuma ba daga Play Store ka samu ba. To idan wayarka Android ce, shine za ka samu daman a Play Store. Idan kuma kamar iPhone ce, to za ka je shi ma App Store ɗin Apple, shine za ka yi downloading. To a nan ne za ka iya updating. Bayan ka yi updating ɗin WhatsApp ɗin naka, in dai sabo ne, za ka ga to a sama akwai kamar wajen bincike na search, za ka ga akwai wani abu kamar blue zagayayye wanda yake nuna kan cewa akwai wannan AI ɗin da in ka danna to na ganin kamar search ne da shi za ka yi amfani da. Idan kuma duka duk da haka dai wannan yaƙi, za ka iya zuwa kamar intanet shi ma ka yi downloading ɗin shi kan shi WhatsApp ɗin. A nan ma ana iya samun WhatsApp ɗin da za ka yi downloading da za ka yi amfani da shi. In kuma duk wannan yaƙi, za ka iya downloading kamar shi ma ChatGPT, akwai application a Apple Store, akwai shi a Play Store, da shi ma za ka iya downloading ka yi amfani da shi. In kuma kana so, idan ka je kamar browser ɗinka ko Google Chrome ka rubuta ChatGPT, shi ma zai ma buɗe ma shafin da za ka iya amfani da shi.
To madalla, kuma za ku iya aiko naku saƙon a shafinmu na WhatsApp. Sai mun ji ku. Zainab Aminu Bakori, Freedom Radio.
Zainab Bakori kenan ta kawo mana fanninmu na amsoshin tambayoyi. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio, Bashir Sharfaɗi da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.